Harkokin lafiya sun shiga mawuyacin hali a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, saboda yadda asibitoci suka dakatar da ayyukansu saboda yadda ibtila'in ambaliyar ruwan da aka yi ya shafi ayyukansu. Tun daga asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da asibitin ƙwararru da sauran manya da ƙananan asibitocin ambaliyar ruwan ya shafa, inda wasu wurare ya shafi marasa lafiyan da ke kwance a asibitin. Wannan yanayi ya fara jefa al'umma cikin gari mawuyacin hali, inda suke fama da rashin inda za su je su duba lafiyarsu saboda barazanar ambaliyar ruwan. Yanzu haka dai akwai mata da dama da ke shirin haihuwa a gidajensu ba tare da kulawar asibiti ba, inda wasu da dama suka haihu a sansanin 'yan gudun hijira da aka ajiye waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa. To ga ma abin da wasu daga suka samu taimako daga wata ƙungiya ke cewa.
Khadija Muhammad, ni ce wanda a sansanin gudun ruwan da ya same mu aka taimake mu, mutanen kunya suka cire mu aka kai mu sansani. To mu ne wanda aka ba mu abubuwa da yawa, taimakon mu aka yi mana taimako, mun samu taimakon mu da yawa iya adadin. Mun gode. Ba mu da ruwan nono, yara suna kuka. A bayan mun gudu na samu karuwan yan biyu. Kuma muna gode wa ƙungiyar Grassroots a irin taimakon da suka mana.
Musa Yahaya, a lokacin da ambaliyar ruwa ya zo ina cikin masallaci ina kwance ba da lafiya. Ƙungiyar Grassroots suka zo wucewa, sojojin ruwa suka taimaka suka kai ni asibiti. Sun mun magani, alhamdulillah na ji daɗin magani, alhamdulillah ba abin faɗa sai dai Allah ya saka, Allah ya ƙara budi, Allah ya rufa asiri.
To sai dai akwai ƙungiyoyin da suka buɗe cibiyoyin kula da lafiya kamar Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative, inda suke taimaka al'umma da magunguna. Ga ma abin da Ibrahim Mustapha Bangomi, ɗaya daga cikin masu aiki a wannan ƙungiyar, ke cewa.
A lokacin da muke raba abincin Aishan Borno, wato a ƙarƙashin ƙungiyar Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative, akwai wata wanda ta haifu ɗaya daga cikinsu take faɗa mana sabon yunwa, ta ce a lokacin bata ci abinci ba har la'asar. Lokacin da mun je da abinci, lokacin muna ba su abinci, sai aka ce mana ai wannan mai jogo ne, jiya jiyan nan ta haifu a cikin nan. So muna tambayanta, ta ce mana wallahi sabon yunwa ba a nononta babu ruwan nonon da yaro za. Mun siya filo da gidan soro a hade, mun siya pampers, kayan jariri.
Gwamnatin jihar Borno dai ta ce tana sane da halin da ake ciki, amma dai suna bakin ƙoƙarin su na ganin an shawo kan matsala, kamar yadda Professor Baba Malam Gana, kwamishinan lafiya na jihar, ke bayyanawa.
Mu na fannin kiwon lafiya mun je mu buɗe musu a wajen da za mu iya ba su magunguna, mun samo musu a ƙwararru har da likitoci da nurses da kuma midwives wanda suke a nan camps. Kuma muna ci gaba da wannan ayyukan kafin a kai wani lokacin da za a komar da mutanen gidajensu da sauransu.
Yanzu haka da an samu rahoton bular wasu cututtuka da ke yaɗuwa a Maiduguri sanadiyar wannan ibtila'in ambaliyar ruwa, inda masana lafiya ke kira ga gwamnati da sauran ƙungiyoyin agaji su taimaka wajen daƙile ta saboda halin da aka shiga na rashin asibitoci. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.